Manyan dakaru a ƙasar Nijar sun fito domin kare haƙƙin shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kamar yadda a ƙasar Nijar ta shiga hannun 'yan rudani, haka zalika ta shiga hannun masu yaɗa labarai irin na ƙarya akan gwamnatin ƙasar Nijar a dangane da kira masu yunwa da kunci da kuma talauci. Mun hangi yanayin yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin ya aika da dakaran sojoji guda ɗaya akan ya je ya kwantarwa da talakawan ƙasar Nijar ɗin hankali a dangane da irin rudanin da aka shiga na ƙasar Nijar ɗin, wanda yanzu haka take ciki, yadda talakawa suke yi wa abin fahimta irin ta daban. Wanda yanzu haka ya je ya bayyana ƙudurorin gwamnatin shi kansa Abdulrahman Tchiani ɗin, wanda kuma yake ƙara gargaɗar duk waɗanda suka kasance 'yan siyasa ne a da, wanda yanzu kuma suke tsadar abinci kuma suke ƙara riƙe abincin wajen ganin cewa sun tilastawa talakawa akan su ci wahala. Lallai babu shakka ya bayyana yanayin yadda gwamnatin soji take da ƙarfi, wanda kuma ya bambanta ta da gwamnatin farar hula, ma'ana dai gwamnatin demokaradiyya. Wanda yanzu haka yake gargaɗa 'yan kasuwan da suke cikin ƙasar Nijar ɗin akan cewa haƙiƙa su san irin rawar da za su taka wajen ganin cewa abincin ya yi sauƙi a irin hannuwan su da su suke samu abincin. Wanda a daidai wannan lokacin ne da ake ta wannan bataliya, ake ta wannan batarnaƙa, lalle babu shakka shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani ya bayyana wa duniya irin yanayin yanda ya shiga cikin wani hali, irin yanda ƙasashen Turawa suka taso shi a gaba, amma sai dai yana mai yi wa Allah godiya. Wanda wannan babban wakili na Abdulrahman Tchiani yake bayyana wa talakawan ƙasar Nijar ɗin akan cewa su daɗa haƙuri su kuma zuba ido su gani, Allah ba zai hana su abin da za su ci ba. Dukkanin wani matsi to fa lalle babu shakka akwai lokacin da sauƙi yake zuwa a cikinsa. Wannan dai shine ɗan takaitaccen abin da yake faruwa a yanzu haka a dangane da mutanen ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke kokawa akan yunwa da kuma ƙuncin rayuwa da ake ciki, da kuma yanayin yanda ake ta kashe wannan yau a kashe wannan gobe. Hakikanin gaskiya ƙasar Nijar ɗin yanzu haka ta yi ƙaurin suna a wannan ɓangare. Su dai Abdulrahman Tchiani ya ce gwamnatin su gwamnatin soje ce, ba za ta lamunci wannan al'amura ba. To nan kenan ma sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da bibiyan mu da comment da liking haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce ta mu ce masu sauraron mu ne da kullum.